Wannan alama ce ta yadda gwamnati a nan Saudi Arabia ke ƙoƙarin shuka bishiyoyi don waje kore shar. Nan Madina ne dab da masallacin Manzon Allah mai tsira da aminci, inda aka dasa waɗannan bishiyoyi. Kuma gashi nan dai in an lura suna nan suna ta girma. To kaga wannan al'amari ya nuna inda ma ake da hamadar Sahara suna wannan ƙoƙari. To bare a ce irin wajajenmu wanda kawai mu muna buƙatar mu riƙa kula ma da bishiyoyin ne. Mu sare su su sake fitowa, mu sare su. To amma duk da haka sai ka ga ba a kula da su, har mu ma hamadar tana shafan yankunanmu, musamman ma yanki na arewacin Najeriya. Don haka mu dage mu ga muna dasa bishiyoyi saboda amfaninsu da muhimmancinsu ƙwarai wajen kare ɗumamar yanayi. Wannan babban abun farin ciki ne a ga irin wannan jerin bishiyoyi a wannan waje, wanda babu shakka in dai ba kula da bishiyoyin ake ba, yadda za a yi ka ga shuka ko bishiya a irin wannan waje. Alhamdulillah, kowa yi ƙoƙari aƙalla a rayuwarsa ya dasa bishiya guda ɗaya ya rene ta. Ko da bai sha inuwarta ba, wasu mutane daga baya za su so su sha, za su sha kuma za su yi masa addu'ar alheri. Alhamdulillah, Allah ya ba mu damar kula da yanayi da muhallinmu yadda za ana samun sanyi da kuma wato iska mai lafiya da kare lafiyar muhallinmu. Nasiru Adamu El-Hikaya daga nan Madinatul Munawwara ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.